Wani ci gaba da aka samu ga musulmai da addinin musulunci a baya-bayan nan, ƙasar Japan ta kirkiro wani masallacin tafi da gidanka a wata mota wadda za a iya tukawa zuwa ko ina a kuma sarrafa ta zuwa masallaci yadda musulmai za su iya yin sallah a cikinta. Motar dai tana ɗauke da fitilu, shimfiɗu da gurin alwala, inda take iya ɗaukar masallata 50 a kowane lokacin sallah. Ƙasar ta Japan dai, wadda take ɗauke da al'ummar musulmi 100,000 zuwa 200,000, ta yi nazarin ƙera masallacin na tafi da gidanka a cikin motar a shirye-shiryenta na karɓar bakuncin gasar wasannin bazara da za a gudanar a shekara ta 2020, domin baiwa musulmai da suka kai ziyara ƙasar damar samun gurin ibada ba tare da wata wahala ba.